Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji wata ƙungiyar siyasa ta buƙaci Atiku Abubakar ya sauya ministan sufuri Rotimi Amaechi a matsayin mataimakinsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wata ƙungiya mai suna Southern Political Progressive Amalgamation Forum na son a cire tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi daga matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na ADC. Ta gargaɗi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kada ya tafi da tsohon gwamnan jihar Rivers a matsayin mataimakinsa a zaɓen 2027. Leadership ta rawaito cewa hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa da masu magana da yawun ƙungiyar Johnson Ihenecho Anga Felix suka fitar a ranar Juma'a. Kungiyar ta ce haɗakar jam'iyyun adawa ƙarƙashin jam'iyyar ADC ta ba 'yan Najeriya fatan samun wata sahihin madadin jam'iyya mai mulki ta APC. Kungiyar ta bayyana damuwa kan rahotanni da ke cewa Atiku ya amince da Rotimi Amaechi a matsayin mataimakinsa. Ta ce kalaman da Amaechi ya yi a lokacin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar sun haifar da shakku kan yadda zai kasance cikakken biyayya ga haɗakar. A cewarsa, Amaechi ya taɓa nuna shakku kan yiwuwar Atiku ya kayar da shugaba Tinubu, sannan ya yi watsi da batun cewa zai iya zama mataimakin Atiku. Kungiyar ta ce lamarin Atiku ya ɗauki Amaechi a matsayin mataimakinsa abin damuwa ne. Tsohon ministan bashi da irin ƙarfin siyasa da zai iya jawo wa ADC kuri'u. Amaechi ba zai iya tabbatarwa jam'iyyar nasara a jihar Rivers ko yankin Niger Delta baki ɗaya ba, kuma zai zama nauyin maimakon amfani ga jam'iyya. Kungiyar ta kuma yi ishara da wasu rahotanni da ke cewa Amaechi ya buƙaci a bashi ikon zaɓar masu riƙe da wasu manyan ma'aikatu a hukumomin gwamnati a matsayin wani ɓangare na tattaunawar kujerar mataimakin shugaban ƙasa. Sai dai ta amince cewa ba a tabbatar da sahihan wannan rahotanni ba, kamar yadda Daily Post ta rawaito. A ƙarshe, ƙungiyar ta shawarci Atiku da ya zaɓi mataimaki da ke da ƙarfin goyon bayan jama'a da kuma tasiri a siyasance. Ta ce irin wannan mataki zai ƙara wa ADC damar kayar da APC a babban zaɓen 2027. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.